Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Dama ta kashi na 26. Sai dai je bakin ƙofa fita ta ce, ka san ka fi son matarka ka dage sai da na komo? Ya ce, sosai ina son matata, ko na taɓa ce miki bana son ta ne? To ni na haƙura kamar yadda ni gida kawai. Kina da ƙafa ai, ko ni na ɗauko ki? Ai gani ne kawai an kawo ki. To shi yasa kake wulaƙanta ni kenan? Kai, sorry mata, kar mai wanta rufe mun ƙofa, gwara na ji. Yana gama faɗa haka ya rufe ƙofa ya fice abinsa. Kuka Fando take yi sosai, tace da kafa ta fa yace, ki ne na nufin na tafi? Ai ko da safe sai na tafi. Wata zuciya tace mata, kin manta a gidanku ba a yin yaji? Daga nan ta ci kukanta ta gaji tukun ta sako ta fara jera nafila, dan kwana biyu nacin sa yasa ba ta samun yin nafilar da ya zame mata ciki. Kawai sai ta tsinci kanta tana addu'a Allah ya sasanta tsakaninta da mijinta. Shi kuwa buɗe tare da bedroom ɗin Hadim sosai suka sha fama da Hadim kafin ta bar shi, dan ita ta kafe sai ya cika kwanakin da ta yi alƙawari. Shi kuma ya ce bai dace ba tunda ita Fando da ita za a yi tafiya. Ya yi ƙoƙari sosai wajen nuna wa Hadim tana ransa dan ya nuna mata ƙauna zalla. Washe gari tun asuba babansa ya kira shi ya ce tafiyar safe za su yi tunda ya ce ba za su kwana ba. Ya ga wa Hadim ta shirya yara dan ita danganda ko kicin ba ta shiga, amma ita take kula da harkar yaranta, ba ta yadda wani ya musu ba. Ba ta son ko taɓa su masu aiki su. Ko su Jidda ne suka yi musu wanka sai ta ce bai yi ba sai ta sake musu. Nabil ya gama shiryawa ta ce, ka ga wa Ummul Akram ta shirya da wuri kuwa? Ya juye kalle ta ce, ina na ganta, ki je ki gaya mata. Hadim ta ce, ba za ka je ku gaisa ba? Idan ta fito ma gaisa kawai. A zaune akan sallaya tana karatun Alkur'ani Hadim ta samu Fandau. Ta zauna, Fando ta kai aya ta rufe Qur'anin. Tana murmushi ta ce, Hajiya anta an tashi lafiya? Hadim ta ce, eh kefa, lafiya kalau. Masha Allah. Kin gama shiryawa yanzu za mu tafi fa. Ina za mu anti? Za mu je da masa garin su mai gida. A gidan su Nabil aka haɗe inna mata zo ba abin da kake gani sai jerin motoci. Haka suka shiga garin. Nabil yana da tarin masoya wanda idan ya je ko da ƴan uwa baya samun ganawa, sai dai ƴan uwa idan yana Maiduguri su zo. Sadim an bi dangi, inna duk inda aka je sai ta ba da labarin abin da ya faru. Ita ko Hadim har da kuka a ɓoye. Bayan sun dawo duk a gidan inda suka sauka, sai can dare suka watse kowa ya gidansa. Yau Nabil ko mu kwana lafiya bai je yawa Fando din ba. Ita ma Hadim a gajiye take bata masa zancen ba. Da gari ya waye jirgin safe za su bi. Hadim ta ga mai wani Nabil shirinsa tace, Maista, ya na ji shiru Fando bata fito ba. Gashi lokaci ya kusa. Yana ɗaure igiyar takalminsa ya ce, dubo ta mana. Hadim tace, kai ba za ka je ba? Ni fa na fahimci tun jiya da muka tafi ban ga kun yi magana ba haka da muka dawo. Me yake faruwa kaman bakwa jituwa? Taɓa baki ya ce, ni dai ban ma kula ta balle na yi mata laifi. Ban gane baka kula ta ba. In kuwa haka ne da laifin kenan. Mamanka tana kai wa zanna alƙawarin gina adalci a tsakaninmu. Ki gaya min me na mata na rashin adalci. Shekaran jiya na je na mata sai da safe. Jiya da ta fito lokacin tafiya mu me ya kamata ta min da ta gani? Tunda ba ɗaki ɗaya muka tashi ba, amma kin ga bata gaida ni ba. To ya zan mata? Ko ki haka kike min? Ki koya mata yadda ake tattalin miji. To zan bincika dan ni dai na san kanwata mai biyayya ce. Ina ga ka mata wani laifin ne. Kuma idan na bincika na ga da laifin ka to ni ma zan shiga yajin aiki. Tana gama faɗa ta fice. A kwance ta samu Fandau. Au, baki shirya ba kina kwance? Cikin turo baki Fando ta ce, anti yau ma wani wajen za a sake fita? Hadim ta ce, kina nufin baki san yau ne tafiyar ku ba? Anti wace tafiya kuma? London za ku tafi. Gaban Fando ne ya faɗi. Wani irin zama zamu da wayannan bayan Allah? Yanzu tafiya har wata ƙasa bayan da matsayin da za a gaya min sai dai matarsa ta zo ta gaya min, kuma sai a san da za a yi tafiyar. Shi yasa muka dinga bin ƴan uwansa, ashe shi sallama yake yi. Ni kuma da nake da ƴan uwa burjik, tunda na zo in ban da gidan yamuna ba inda naje. Hadim ta ce, kin yi shiru, ta me na tafiya fa, me da me zaki ɗauka na taya ki shiri? Wai anti to yanzu ban yi sallama da kowa ba, kuma sai ya Zahra ba za su ji daɗi ba, wallahi ni dai anya za a yi tafiyar nan da ni kuwa. Hadim ta zauna a bakin gado ta dafa kafaɗar Fando ta ce, sister, to ya za a yi? Tafiyar ce ta matso. Ki musu ya ki ba su haƙuri, ni ma duk zan bi gidajensa a madadin ki in ba su haƙuri. Fando faɗawa ta jikin Hadim ta ce, anti ban san me zan ce miki ba yadda kika ɗauki dangina. Ashe ba shehu da abar mota kika siya musu? Wallahi baki ji godiyar da jiya suke yi ba anti. Kina da baiwar kirki wanda ba kowace mace Allah ya bawa ba. Yanzu Fando dan na yi wa yaran baba zanna abu har sai an min godiya? Wallahi baka ɗauke ni yadda na ɗauke ku ba sam. Anti kirkin ki kawai na faɗa, Allah dai ya bar mu tare. Amin. Na ce wa ba shehu ɗin ya min list ɗin sauran waɗanda ba su da mota ya turo min. Fando kamar rasa bakin magana ta yi. Sai Hadim ɗin ce ta tashi ta shirya mata kayanta, bata masa mata ba dan wata kima ta take gani. Hadim cikin wardrobe ɗin Fando ta ci karo da wasu magunguna wanda da gani ta san na mata ne. Ta juyo ta kalli Fando ta ce, kai, yar uwa haka ki harka kika bar yayin taki a ƙasa? Ni ma ki ɗora ni a network mana. Ta kwasa ta zuba a jakar da take shirya kayan Fando. Fando sun koyar da kanta ta yi cikin kunya. Hadim ta zo kusa da ita ta ce, yar uwa da gaske nake. Dan Allah mama ce ta haɗa miki wannan kayan? Wallahi ina buƙatar su. Dan ni bani da koda ƙawaye a nan na rena su sai turawa. Maganin bature yana da ka'idoji. Gashi nan ya janyo min matsala. Shine nake son amfani da namu na nan. Fando ta sauke ajiye zuciya ta ce, wasu mama ce ta haɗa min wasu kuma ya muna ki same su. Oke zan same su amma sai kun kusa dawowa. Ah, anti ba da ke za mu tafi ba? Eh, na fi son na baku dama ku ɗan ci amarci daga ke sai shi za ku tafi. Ko akaran ba da shi za ku je ba, dan gaskiya na shiga haƙƙinki a farkon auren ku. Shi yasa na ce yanzu ina so in gyara kuskure na. Nabil ya shigo ya ce, mai wani ya aka yi? Kin san time yayi kika zauna. Haka Hadim ta kama hannun Fando ko wanka ba ta yi ba suka fita. A airport Hadim ta runguma Nabil, shi ma ya ji tausayin ta yana goge mata hawaye ya ce, mai wan, kawai mu tafi abin mu.
Hadim sakin sa ta karɓi Akram daga hannun Fando, ta riƙe hannun Ma'aruf da Bilal. Ta sasa a mota, ta sake jan Fujira ta shige mota, ta ba wa direba umarnin ya ja. Ita ko har aka kusa rufe jirgi Fando ba ta da niyyar shiga. Shi ko dan girman kai ya kasa yi mata magana, yana so sai ta shiga ya shiga. Kawai sai ya zo ya kama hannunta, escort ɗin shi suka ɗauki jakankunan su suka shige. Dama shi a jirgi wajen zaman sa na musamman ne, har can ya ja ta. Ya kulle wajen, ya ɗauki gilas ya maka a fuskarsa. Ya ja laptop ɗin shi ya kunna, bai sake ko kallon inda take ba. Har 12 na rana agogon Najeriya ya nuna bai kula ta ba, bai buɗe wajen ba balle ma'aikata su yi mata magana abin da za ta ci. Ko bacci ta kasa saboda yunwa. Can ta ga ya zuge jaka ya ɗauko ta ƙauye ya buɗe, wani ƙamshi ta ji ta san dambun kaza ne. Ya sake sa hannunsa ya ciro wani ƙaramin flask tare da ciro cup, ya zuba kofi yana ci yana kurɓar kofi ɗin, bai ko kalli inda take ba. Ya ce idan zaki ci ki ci mana, kin wani zuba min ido sai kin sa na ƙware. Abin ya bata mamaki, me yake nufi? Shi fa ya mata laifi kuma ya fita ɗaukar zafi. Ita ma hankalinta ta mayar kan wayarta. Wayarsa ce ta yi ƙara ya ɗauka, tana jin muryar ta gane mama ce. Ta ce Nabil, haka za mu yi da kai? Ashe dama mataka kake nema kwana 2 ko waya? Haba hajiya mama, ya zaki min wannan fasarar? Wallahi ban samu zama ba ne, shekaran jiya wani ma'aikacin mu ne ba shi da lafiya. Sai da na ga ya koma ƙasarsa na samu nutsuwa. Jiya kuma muka je da Masak, yanzu haka muna cikin jirgi za mu koma. Za ku koma kuma shine ba ko sallama? Da an kawo min Dauda da Hajara ai. Mama ai su suna gida, dan ba da mai wani muka taho ba, da Ummu Akram ne. Ayya, yanzu ina ita Fando din. Ya juya ya kalli Fando, shi take kallo, amma sai ya ce mama bacci take. To Allah ya sauke ku lafiya. Fando ba ƙaramin haushi ta ji ba, ga idan aure ne ko ta kira ba zai shiga ba tunda suna sama, dan nashi ma international ne shi yasa, kuma da safe ma bata da kuɗi a waya, dan ita tunda ta je dan kuɗin da Habiba ta sa mata ne take amfani da shi a waya, da ya kare kuma bata da ko asi. Har kusan 3 na yamma yunwa na cinta, shi ko yayi bacci abinsa. Hakan yasa ta yi sanda ta ɗauki guntun naman da ya fara ci. Ita da take so ta dan taɓa yanda ba zai gane ba, amma sai ji ta ya ce kuma sai kin ga makerin kwana. Ita dai dan kunya ta rasa me za ta ci, shi kuma ya mayar da kansa ya rufe idansa. Basu ji ta ba har suka sauka, sai yau Fando ta ga matsayin Nabil a London yanda aka zo ta rasa. An gama shirya musu komai na abinci, ita ko dama yunwa take ji. Gardawan suna fita tana hawa kan dani, shi ko ya haye sama. Da ta gama ta shiga ɗakin ta na da ta shiga bata gan shi ba, ta yi wanka ta shiga rama sallolinta. Tana idarwa ko addu'a bata tsayi bata bi lafiyar gadonta, amma abu mamaki bata ga Nabil ba hawa shi gari. Sai da ta ji yunwa ta shiga kicin ɗinta akwai komai, sai dai ta ji bakinta baya sha'awar komai, sai kawai ta ɗora ruwan ti ta yi haɗin kauri ta sha. Ta shiga ta ci wani uban makeup ga ta tsuke jikinta da ƙananan kaya. Ta fito man falo tana tafiyar ta na ɗauka hankali. A falo ko ta samu Nabil ɗin yana waya. Haba mai wan, ke ma kin san duk inda baki duhu ne, ke ce haske na. Idan an kawo yaran ki kira za mu video call da su. Tana lafiya? A'a, ki kira wayar ta mana. Hadim ta ce ai bata kira ni ba, ban da lambar ta. Ta sa sim ne? Yace ban sani ba. To dan Allah ka bata waya za mu yi magana. Yace girman ki ne mai wani miki abin da kike so. Kin ci sa'a mako ga ta nan. Mika wa Fando waya ya ranta a bace, abin da take tunawa kawai mai wani inda baki duhu ne. A haka ta karasa ta karɓi wayar, ta ce Allah ya taimaki anti na, ya kike ya yaran? Lafiya sister, kun sauka lafiya? Eh anti. Ya biki neme ni ba? Na tambaye mai sa baki sa sim ba ne, ya ce bai sani ba. Na ce ban gane bai sani ba, ya ce na tambaye ki. Yanzu zaman da na fuskanta kuna yi kuka ci gaba da yi ku? Fando shiru tai, dan me za ta ɓoye wa Hadim bayan ita Hadim har matsalar da ta samu ta gaya mata komai. Gara ita ma ta ɗauki Hadim a yadda ta ɗauke ta. Kawai sai ta ce anti, to ni ya zan masa? Shine fa ya daina yi min magana. Kin masa wani laifi ne? Ni dai ban sani ba. To kin san abin da nake so da ke? Ki same sa ki tambaye sa, idan da laifin da kika masa ki bashi haƙuri. Nabil yana da sauƙin kai, amma ga wanda bai san halinsa ba ba zai gane ba. Kuma duk girman laifi idan kika bashi haƙuri yana da saurin yafiya. Kuma kin gani zaman mu da shi mutane suna ganin kamar na mallake shi, magana ta kawai yake amfani da ita. To wallahi kawai sanin halinsa ne. Kin ga idan ya min laifi ko da zan shekara ina fushi wallahi banza zai da ni, sai mahaifi na ɗaukar zafi. Sai dai ni na koma da bashi haƙuri. Ki je ki bashi haƙuri, zan ga miki sauran halayensa idan kin sa sim. Bari na je Akram yayi kashi. Fando ta ce to anti, nagode. Tana so wai ta je inda yake ta tsugunna ta ce ya shi an tashi lafiya? Sai da wani shamur ya ce baki ga alama ba, ko kin ga alamar rashin lafiya ne a tare da ni? Ta ce Allah ka yi faka min laifi amma saurara malama. Da ne miki laifin ban baki haƙuri ba, kike neman gaya min magana? Tambayi mai wan, na taɓa bata haƙuri akan na mata laifi? Har zaki ce na je sai kin girma na dawo? Daga ƙarshe ma kika ce na mai da ke gidanku dan kin gana da mu da ke ko? To kai haƙuri kaji? Shine kika wani zubo miki kika zo ko? Gani mai, to ki je sai kin girma sai ki zo ki bani hakurin. Idan da ya ji ciko da kwalla ta langwabo da kanta ta ce to ga wayan. Sai karɓo ya tattausar fata hannunta ta taɓa nasa, ai bai san san da ya fusgo ta jikinsa ba. Ya soke wata wawa ajiye zuciya a fili ya ce ya Allah, idan ka ɗauki wannan yarinya a cikin rayuwata ban san yadda zan yi ba, rayuwata sai da sa hannunki mata. Dukan kirjinsa ta fara, Allah ban yadda ba, kai da kace na yi yarinta ba abin da zan baka. Bari ki ga abubuwan da zaki bani mata. Kafin dai magana ya haɗe bakin sa ya sungume ta ya sama da ita, saboda wannan general falo ne masu aiki za su iya shigowa. Washe gari ya ce za mu fita fa dan na siya miki sumka da sauran abubuwan da yake buƙata. Tana kwance a cinyarsa tace suna sayar da garin kunun tsamiya, kuma duk a kayan fruit ɗin da suke kawowa babu gwaiba. Da sauri ya ɗaga ta ya ce da gaske kike? Aisha ta zo kenan. Kawai sai ɗaga ta sama ya fara juyi da ita, sai da ta gaji ta ce dan Allah ka sauke ni. Wace ce kuma Aisha? Ya ce mai sunan mama mana. Ai na san neman kunun tsamiya a wajenki da albarka yake zuwa. Mai wani za ta sha albishir, ya ɗauki wayarsa. Da sauri ta warce ta ce daga cewa ga abin da nake so sai ka fassara da wani abun, na ƙaro sai ka ce wata akuya? Ya ce ni dai ba ni waya na gaya wa mai wan. Tashi ta yi da gudu da wayan. Da za su fita siyayya irin kayan da ya sa shi ya kawo mata irin yadda suke shiga da Hadim. Fando ta kalli kayan ta taɓa baki ta ce ba zan yi wannan shigar ba. Ya ce dan me? Kin san kuɗin da na kashe a kansu? Guda 100 na sa aka bugo fa.
Ta ce saboda ƙauyenci ne kuma kowa da salansa. Ke dai kawai ki ce ba za ki shiga Hadim ba saboda kishi. Eh, ka ce hakan ma laifi ne dan na yi kishin abin da nake so. Na ga wani ma akan kishin idan sarfewa yake kama dukan yarinya har a gaban uwarta. Shikenan mata, duk abin da zaki ce yau ba zan yi faɗa ba. Da ranar farin ciki ne a gida ana birthday din Fuj, a nan kuma kin bani na biyar. Cikin shekaru 4 kin bani farin ciki. Ai yanzu ko kwai kika ce yana da gashi a jikinsa sai dai na ce yalas ma kuwa. Lifaya ta sa ya mata kyau, a haka suka fita. Ya sha yau da ita sun ji da kaya, wane laifin wata amaryar. Tana zuwa gida ta sa sim, Habiba ta fara kira, tana ɗauka ta ce mai an Habiba, ta ce ba wani, sai yanzu kika ga dama kira na bayan kun tafi ko sallama babu. Ki yi haƙuri anti, kuna raina wallahi, kafin mu taho bani da kuɗi ne a waya, da muka zo kuma sai yanzu na sa sim. Daga nan da suka gaisa har da Sunol, ta kashe ta kira mama, ita ma sun sha hira, ta kira ba gane da sauran ƴan uwanta da Hadim da Farida da dai sauran mutane. Washe gari Nabil suna da wasa kuma an shirya da shi. A nan club din suka haɗu da su Farida da sauransu. Nabil ya gabatar da Fandau, ko da zai shiga dressing room da ita ya shiga bayan ba wanda ya taɓa shiga da matarsa, doka ce. Ɗakuna ne a jere kowa da nasa, ɗaki mai namba 12 suka shiga, komai na bal akwai duk namba 12. Takalma da riguna ga sunan da yawa a makale. Ya sauri ki samun kin ga mun kusa makara. Haka ta sa masa kayan, wajen ɗaura takalmi ne ta kasa. Ya ɗaure kayan sai yana mata dariya. Ta ce wannan takalmi amma dai na ƙarfe ne ko? Kafin ya bata amsa an fare masa nokin. Ya kalli time sauran kaɗan a hura wasa, ya tashi da sauri ya kama hannunta. Haka ya kai ta mazauninta, ya ce mata addu'a. Tana masa da sauri ya faɗa fili. Sun gama duk wani shirin su aka fara wasa. Ita Fando bata ɗauki bal wani abin kallo ba. Kawai ita matan da suka nutsu suka mayar da hankalinsu suna kallon bal ne suke bata mamaki. Sifari da ko kibta ido ba a yi, wani uban ihu ta ji duk wajen ya ruɗe cikin tsoro ta waigajin ana ambatan Shedmas, Shedmas, sai kawai ta ji an yi sama da shi ana cilla shi. Sai ji ta ita ma ana ta rungume ta ta ko ina matan Turawa da su Zahara. Can aka sake mai da hankali kan wasa, ba jima ba kuma aka sake, shi ma Shedmas din ne ya nasara. Da aka sake kuma abokan hamayya ne suka samu. Daga nan aka fito hutu, Shedmas yana haki, sai faman zuba masa ruwa ake. Ogansu wajen Shedmas din ya zo ana wani shafa shi, ya zame yana taku cikin sauri ya karaso inda Fando take, ya kama hannunta suka yi wani daki. Ɗakin ya ƙayatu sosai, zubewa ya akan gadon yana mai da numfashi, sai da ta tausaya masa, daga kansa ta yi ta dora akan cinyarta ta ce wai haka kake shan wahala? Dan me ba za ka bari ba? Ko magana bai mata bai fara danna kafarsa, danna masa kafar ta shiga yi. Can aka yi nokin a falo, ya ce ta je ta ba da izini a shigo. Abinci ne kala-kala aka shigo da shi, Fando ta ɗauko ta shigo masa da shi, da kire tashi ya fara ci. Ya ci sosai sannan ya ɗauki wasu magunguna ya kora, sannan ya tashi ya hau wani inji ya fara wana shi. Ba a jima bai sako garau da shi yana mata dariya, ya ce mata karki damu, mu je tam ya kusa. A wannan masu suka samu nasara su ɗaya, aka tashi 3-1. Fando ta ga alert na kuɗi da yawa har miliyan 40. A tsorace ta nuna Nabil, yana gani ya ce kuɗinki ne, ita ma Dimna ta yaje mata, amma kowane wata haka zaki ci gaba da gani. Ta ce mene za a bani wannan uban kuɗi? Ya ce gumin mijinki ne mata, kin ga ko ai guminki ne. Ta ce to yanzu me zan yi da wannan kuɗin? Ke kika sani, ita dai maman duk abin alkhairi take da shi, ke kuma baki da ƴan wanda zaki musu alkhairi? Ta ce akwai mana, duk sabsu sai na siya musu motoci dan na ga yanzu ita suke gasa. Nabil ya dariya ya ce ai wannan Hadim ta riga ki, duk ta siya musu, sai dai ki duba wani abin alkhairin ki musu. Fando ta yi kawaye, Habiba ma ta zo har lokacin komawa su gida yayi, lokacin cikin Fando watansa 6 daidai. Hadim sai murna zuwan mai gida ake, ya mana ta kira 'yar Sudan ta gyara ta, sai mama ita ma ta mata, tana jin canji a jikinta. Da suka zo Najeriya Fando ta zaga dangi, ƴan uwanta ji suke kamar su maida ta ciki, har Nijar ta je an yi bikin Jidda da Afwan sun tafi India, sai Yasmin duk an yi auren su. Da suka zo tafiya Fando da Nabil ba su ji daɗin rabuwarsu ba. Da suka je can ma haka kullum suna manna a waya, abin har ya fara damun Hadim amma ta danne. Dan musamman da ta tuno Fando tana da ciki. Watan su ɗaya tsira tafiya Najeriya, a cikin watan sai da ya sati 2 ya zo. Da ya dawo da wata ɗaya sake shirin tafiya, sai da ya sake cin sati 2 ya dawo. Har dai ta haifi ɗanta namiji, zan nai masa huɗuba da Haruna, wato Shehun Borno, suna kiransa Emiya. Ita da ƴan uwanta sun sha shagalin suna sosai. Da gayya Nabil ya ƙi zo, sai da Fando ta kwana 4 suka zo, lokacin watannin Hadim ya kusa cika. Dan saura wata ɗaya kuma ya karɓi hutun wata ɗaya. Dan haka da ya tashi tafiya da Fando ya tafi. Da Fando aka tafi amma da yaran, Akram kawai aka bari, su dan dukansu an sa su a makaranta. A wannan zuwan Nabil shiru kake ji, yana da yin waya da Hadim ya gaya mata kalamai masu daɗi na kwantar da zuciya. Idan ya fara Fando ta ce kai, auren mijin wata ko matsala. Amma da Fando ta gama nata ta koma na Hadim ya shigo sai aka sake komawa gidan jiya. Mama sosai ta yi masa faɗa, ta ce me yasa idan Halima ce baka zuwa? Kana so ka sa hankalin mutane ya koma gidanka ko? So kake ka kawo rashin jituwa tsakanin matanka? Faɗa ta yi masa sosai, ya ce zai kiyaye. Amma yana komawa ya kasa hakura ya ce zai taho. Ranar da zai zo Najeriya Hadim da yara sun rako shi airport, sun kusa tashi Hadim ta ce mamman, ina so idan ka je ka taho da ita mazauna tare, nake ganin kamar yafi. Baka min adalci a rayuwa, bana son duniya ta gane dan haka da ita. Idan ba haka ba ba zan ƙara komawa ƙasar ba. Mai wani yanzu ke ce zaki ce ba miki adalci ba? Kin san wannan tafiyar na ce miki ba ta da lafiya ne, amma idan baki amince ba shikenan zan iya bari. Hadim ta kama hannun yaron da ta sa a mota ta juyo ta ce masa na ce maka ka zo da ita kawai, ta faɗa mota abinta. Kafin ya wani yunkuri har ta ja da sauri. Murmushi ya a fili ce mai wani kin kawo shawara, haɗa kun shine yafi sauƙi. Daman ban san me zan ce ba, musamman maman Fando da tafi kowa samun ido. Sai na ce na zo ɗaukar ta ne kawai za ta ga dakta shikenan. Fando tana zaune abin duniya ya ishe ta, yawan zuwan Nabil yana damunta, har kunya Hadim take. Gashi bai ga mata da wuri ba, da sai dai ya so ya samu bata nan ta kai wa Bagana ziyara Nijar, dan duk nacin Shatima sai da sarki ya janye shi dan ya ce shine magajinsa. Ko da ta ji ya sauka direba da security suna tarwar jikin zuwa tararsa, bata shirya bin su ba. Tsawa ma ta daka wani direban da ya nace da cewa madan ba da ke za a je ba ne. Da hanzarin sa ya shigo mata, mata yana ta kwala mata kira. Tirsi ya ganin ta a kwance kan kujera, da sauri ya karasa inda take dago ta. Bude ido tana Buɗe ido tai tana masa murmushi, ba wai dan ta ji daɗin zuwan nasa ba ne, sanin halin fushin sa yasa bata nuna masa bata so zuwan nasa ba. Mata, wallahi na tsorata, na ɗauka jikin naki ne. A'a, na warke, ko na ce dama lafiya ta ƙalau. Abin da yasa shekaran jiya na ce maka kaina yana ciwo dan baka kashe wayan ne. Cikin dare gaskiya mana shiga haƙƙin wannan baiwar Allah. Shine har zaka ɗibi jiki ka zo. Dama mai neman kuka ne kawai. Amma ciwon kai bai kai a zo dubiya har daga ƙasar England ba wallahi. Mata, na yi laifi dan na nuna kulawa ta a gare ki? Ba wai ina son nuna bambanci a tsakaninku ba ne, ke da ita duk ɗaya ne. Kamar yadda na saba gaya miki, ina yawan zuwa inda yake ne dan na san ke a kullum kina da buƙatar taimako na. Yanzu fa Emiya watan sa 7, amma ga ki da wani cikin, shi yasa. Ba wai rashin adalci ba ne, idan tankaɗe za a yi a rairaye, wallahi ma ta fi ki sona. Yanzu da ita na zo ba za ta yi wannan tarɓar wulaƙancin ba. Wulaƙanci kuma? Eh mana, tunda baki murna da zuwa na ba. Na yi murna mana, sai dai bana so na kasance mai son kai ne. Yanzu kam komai ya ƙare, dan tare za mu tafi. An rushe magana wani a tafi da wata abar wata. Faɗa masa Fandautai tana jin daɗi. Allah habibi, hakan yafi, wallahi ina rashin ka sosai. Na fi son ka kusa da ni yanzu. Yaushe ne tafiyan? Cikin satin nan ne, dan ba hutu aka ban ba, ba mu da wasa ne kawai. Fando da ta je sallama gida ta ce wa Nabil ya tafi, ita za ta zaga dangi, shi ma yana da zuwa gaisuwa da masak, dan haka ya tafi. Fando ta samu ba Alta ta ce ta mata iso wajen baba, tana da magana da shi. Ba Alta waya ta kira Zanna ta gaya masa, da ya gama ya shigo ya ba da umarni Fando ta karaso. A zaune ta same shi a falo, kwarjininsa da kamalarsa tana nan. Zubewa ta ce, "Ba ina kwana?" Cikin harshen Barbarci ya amsa. Ganin ta yi shiru ya san da magana, ya ce, "Me yake tafe da ke?" Ta ce, "Allah ya taimaki ba, ina son kawo maka wata magana amma kar ka min wata fassara. Shine nake tsoron na kawo maka, na san kai ne kaɗai maganin abin. Akan Fujirat ne 'yan gidan Anta Halima. A yanda na fuskanta akwai rauni a tarbiyyar yarinyar. Gashi ita kuma mace ce, rayuwarta tana ƙarƙashin wani wata rana. Idan namiji ne duk yanda ya ado ne." Shiru ta yi har sai da malam ya ce, "Ina jinki, rauni wani iri kenan?" Ba yarinyar uwar da uban suna mata wani irin so wanda ita kuma tun daga yanzu ta gane an fasanta, tana yin yanda ta ga dama. Har shekara ta 4 amma irin tabar da take abin zai baka mamaki. A wancan zaman da ne da yarinyar dan ta yi laifi na dan mare ta, ubanta a gaban yan aikin gidan ya mare ni. Kuma ya gaya uwarta, sai cewa ta yi a da ita a samu malaman sa a musu bayani, karatun wata 6 za ta dinga yi, wata 6 kuma za ta dinga yi a nan Najeriya, idan ta je can sai ta dinga dorawa. Da yake na da kima a idansa, haka suka ce idan zai ɗauki nauyin malamai da za su dinga tafiya tare a dinga yin wata 6 da su, to sun yadda. Haka ya ɗauki nauyin malamai har huɗu suka zo da su ake koya mata karatun a nan. Kuma ta zagi wanda ta ga dama, su kansu iyayen bata bari ba, amma sai su sata a gaba suna lallamanta. Kuma makarantar ma ba wata ta kirki suka sata ba, dan duk malaman Yahudawa ne. Har waƙa coci suke koya musu, kuma da ne magana suka ce wai idan ta girma ta san addini za ta daina. Da na ce sata a makarantar da Ummul Khairi a gidan ya Muktar take, cewa suka yi a'a, wai wanda Puci take shine mafi tsada a ƙasar. Wanda Ummul Khairin take kuma har Qur'ani suke ware yaran musulmi suke koya musu. Malami ya shiru ya tausaya wa Fandau, wato tana son ita ta sami ingantacciyar rayuwa duk da ba a gunta take ba. A wannan karan ya kamata ya bata damar ta. Dan haka ya ce, "Yanzu ya yake so a yi, Fatima?" Ta ce akwai wata makaranta wanda wani Balarabe ya buɗe. Tun safe yara suke zuwa amma sai yamma suke tashi. Tafis ne kawai. Akwai karatu sosai. Ina son ka samu baban nata ka sashi ya saka ta a nan. Idan ta tarbiyyanta da ilimin addini na san za ta nutsu. Yanzu yaushe ne tafiyar taku? Gobe ne. Idan ba gana ta haihu ta can zan wuce zuwa Nijar din. To zan kira shi na bashi shawara yadda kika ce. Ta ce nagode ba. Ta miƙe ta fita. Fando sai da ta zaga gargar sosai ta yi wa wanda ta saba yi wa alkhairi. Suna zaune da mama ta ce, "Mama, Abul Kam ya ce kin tura masa sunayen waɗanda za su je hajjin bana, amma bai fi mutum bakwai ba. Ina cikon na 10?" Mama ta ce, "To ni wa zan ce ne? Idan gida Nijar ne na bincika kowa ya je. Yanzu gashi a nan Nabil ya karasa kai wanda ba su yi ba. Wanda na ba su bakwai din ma fa sai ya gaji ne nace kowace ta kawo mutum biyu. Aka samu na hada da Nura wannan yaron da yake min halawa. Shikenan mama, a sa anti Mera da mijinta, sai dan gwaza direba, ya jima yana bauta a gidan nan. Yau wallahi kin yi tunani mai kyau, Mera tana da karamci. Yau mama a nan wajen ki zan bar Emiya." Mama ta kalli Fando, dama ta ga alamun kamar tana da ciki. Allah mai iko, har yaushe aka yi Fando za ta haihuwa ta shida yanzu? A fili kuma ta ce, "Ke dai wallahi an yi wata uwa. Allah yake baki san zama da yaro. Wa'ancan ma 'yar albarka Halima ce take ta faman ɗawainiya da su. Wannan ɗin ma ba za ki riƙe ba, tsakaninki da ɗa sai haihuwa kawai." Shagwabe fuska ta yi, ita fa a rayuwar ta reno wahala yake bata. Har mamakin Hadim take da take wuni tana hidimar yara. Mama, nono fa kawai zai manta ba baki shi duka za su yi ba. Na san yanzu ma idan naje sai an yi rigima da Hajiya anti. Dariya mama ta yi, "Kar ku bani mana, in dai waɗannan yaran naku ne masu takewa mutum sallaya da gado da takalmi, ni ma an bani katuwar budurwa. Idan naje zan ɗauka. Mama, dama da gaske ne an baki lau ɗin ne?" "Eh, ni na ce a bari idan ba gana ta haihu idan naje sai mu taho tare." Lau 'yar gidan bari mace kanwar Shatima. London. Suna sauka Sadim suka zo tare su. Fuji tana ganin babanta ta zo da gudu ta faɗa masa. Daga ta yana ta faman juya ta, su Ma'aruf ko ta kansu bai bi ba, har Akram da yake ta faman daga masa hannu. Fuji ta ce, "Abul, sai ka dinga tafiya wajen wannan Ummul Akram din kana barin mu, me yasa ba za ka dinga zama a wajen mam ɗina ba?" Sai da jikin kowa ya sanyi, Fuji da zaro zance haka, ita ko Fando ɗaukar Akram ta tana cewa, "A'a, ya aka yaron Ummi ya zama lukuti." Ita kuma Hadim dan ta basar da zancen ta ce, "Ina mai barnan?" Fando ta ce, "Eh, miya yana wajen mama." Cikin murna Hadim ta ce, "Allah yar uwa, to da magana." Ita dai Fando gaba ta ta shige mota. Hadim ta ce, "Shine mai staba gaya min ba, na san zaman da zan yi da ku." Shi dai Nabil kama hannun Bilal yayi suka shiga. Fuji bata hakura ba, da suka je gida ma sai sake cewa ta yi, "Abul, me yasa ka zo min da wannan?" Ta nuna Fandau. Nabil ya ce, "Saboda ita ma mumun ku ce." "No dad, muguwar mu ce." Hadim ta ce, "Dota ki daina faɗa haka, ita ma mumun ku ce." Cikin tsawa Fuji ta ce, "Momin Akram boy ce." Ta buga kafa ta yi sama. Hadim ta tashi ta bi ta wanda ta san ma lallashi ta je yi. Nabil ya fara kama kame. "Kin gane mata, shi yaro yana da riko, amma idan ta yi wayo za ta daina." Fando ta ce, "Ayya." Sai dare Nabil ya ga wa Hadim yana son mayar da Fujirat Islamic School. Hadim faɗa ta fara yi kamar ta arbaki.
Maiwan, na tsaya na yi tunani akai sosai, ba sai mace ta yi boko take wayewa ba, wayewa yanayi ne kawai. Yanzu ki duba Ummul Akram, bata taɓa shiga class din ta yi boko ba, amma gashi nan kanta a waye yake. Duk inda mai ƙarshen boko za ta shiga, ita ma za ta shiga. Balle Fujira da za ta yi cikakkiyar wayewa. Me ake yi wa bokon nan ne? Can ke duniya ce fa. Kuma a yanzu haka Fujira tana da dukiyar da hatta jikokinta ba za su san me talauci ba a rayuwa. Ga kamfanin da kullum ƙara albarka yake, dan haka gwara mu nema mata abin da za ta gyara lahirarta. Maista, ba za ka gane ba ne, yanzu duniya babu gaskiya. Idan ba ta yi ilimin boko ba, za ta iya kula da dukiyarta ba. Ai ita kanta makarantar na bincika ana karatun boko, amma Arabic ya fi yawa sosai. Dan haka za ta samu wanda za ta iya juya dukiyarta. Ni bokon nai nake sarrafa dukiyarta? Digiri na akan bal ne, me na sani a boko? Haka dai da kyar ta yadda, shi ma sai da ya ce umarnin Zanna ne. Ta ce shikenan, na san shawarar ba wata rana za ta zama mai amfani a gare mu. Zan iya cewa Alhaji Nabil yanzu ya samu kwanciyar hankali cikin iyalinsa, kowace tana kafa kafa da 'yar uwarta, haɗin kai kan ba a magana. Bayan shekara 20. Cikin wannan shekaru 20 ɗin abubuwa da dama sun faru, cikinsu akwai babban rashin da aka yi na Zanna, wanda yanzu ɗan Sabunu ne akai, sai rashin sarkin Maina Barumi, wanda yanzu Shatima ne akai. Haka Hadim ta rasa iyayenta uwa da uba, maman Fando tana nan ba wani alamun tsufa a tare da ita, sai ma na jin daɗi da ya bayyana. Shatima ya so tafiya da ita, Nabil ya hana, dan yanzu Nabil ya yi ritaya ya zo gida. Fando haihuwa a jere a jere sai da ta yi guda 10 Allah ya tsayar mata, kuma duka takwas maza ne sai 'yar auta Fatima mai sunan maman Hadim. Suna kiranta Ammati. Ammati shekarar ta 14 yanzu ita ma ta zama budurwa. Fara ce sosai kamar Hadim sak, dan har gajarta ta su ummin Nabil ta ɗauko. Ga ta a cike take ta ko ina. Ma'aruf da Bilal su suka gaji Nabil, suna Ingila da zama. Su ma kafarsu tana da tsada sosai. Akram shi ma yana Ingila, shi yake kula da harkokin Nabil. Wata tsadaddiyar mota na ga ta yi fakin a cikin harabar gidan, a hankali ta saukar da kafarta, sai dai ta ɓata lokaci kafin ta fito daga gangan jikin nata. Wani birmeman hijab ne a jikinta har ƙasa. Doguwa ce, ba fara bace, amma kalar ta yafi na fari ɗaukar hankali. A hankali ta zagaya ta buɗe baya ta ɗauki jakarta da sauran tarkacen da jakar bata ɗauka ba. A cikin nutsuwa ta fara takawa, masu aiki ne suka fara cewa ya sai da barka da zuwa. Amsa musu take a gaji. Fujirat kenan, ƙwararriyar lecturer a Ramat Maiduguri a fannin Islamic. Hayaniyar da ta ji tun kafin ta shiga ya nuna mata cewa akwai taron samari na family a gidan. Tunda su Bilal suna ƙasar, gidan baya rabuwa da taron samari. Dan haka kawai ta canja hanya, ta zagaya ta baya ta shiga bedroom ɗinta. Sai da ta watsa ruwa ta sa doguwar riga ta ɗauki hijab ɗinta iya gwiwa ta sa, dan ita tana da cikar boobs da hips. Ga gidansa gidan tara samari, dan haka kullum tana cikin hijab. Ba mai ganin su Ma'aruf ya ce kannan Fujji ne, sai dai a ce sun yi kanwata uku da ita. Ga kuwa suna ji da kuɗi, dan haka duk abokansu babu sa'anninsu. Bedroom ɗin Hadim ta shiga bata ganta ba, ta fito falo, Faruk ƙanin ta gani a zaune yana danne danne a laptop. Ta san hayaniya ce ta koro shi general falo. Cikin murmushi ya ce, "Anti, dama kina ciki? Ai da na sani da na shiga kin ƙara min karatu." A afa yanzu na shigo, ina mom take? Tana faɗin Umul Akram. Ta san idan ta ce za ta je faɗin Fando dole sai ta bi ta wajen wa'ancan yan hayaniyan. Dole ta waje ta fita ta zagaya. Zaune ta same su har abul ɗinta. Nabil ya zama ƙato, haka Hadim ma, Fando ta murje da yake ba jikin ƙiba ne da su ba, amma abin mamaki dukkan su kamar ba su suka ci wa'annan shekarun ba, musamman Fandau. Cikin nutsuwa ta durƙusa ta gaida su, Hadim ta ce, "Yawwa, gwara da Allah ya kawo ki. Ki fitar da gwani a cikin samarinki, dan kin ga su Bilal kannanki ne har an yanke ranar auren su. Bana so a ce su ma suna maza sun yi sun barki." Shiru Fujitai, yanzu ita wa za ta fitar ne? Duk amaneman ta tafi son Shamsuddin dan gidan Bilal Maina, amma shi kuma sai jan aji sai ka ce ba shi ya nace ta yadda da shi ba. Nabil ya ce yafi muku dai, na san yanzu da zan daina nan ba ku isa ta kai shekara 26 a gida ba. Kannan bayan ta suna da yara, Tajuddin da yake namiji ma ya aure har da yara biyu. A hankali Fuji ta ce, "Mom, Shamsuddin din ya fi ko?" Tana faɗa haka ta tashi ta shige bedroom din Ammati. Su Fuji da tun suna yara da suka yi wayo, Hadim da kanta ta gaya musu dukkan tarihin su. Ko da suka san ba ita ce uwarsa ba, ba abin da ya ragu a san da suke wa Hadim, sai ma ganin kimarta da suke dan sun ma fi santa akan Fando komai mom din su. A ranar auren biki bidiri amfanin soyayya aure. A ranar na ga iyaye 'yan duniya ga naira da naira ta haɗu. Gaba ɗaya fatin bikin ba wanda ba a yi da iyayen ba. Irin ta'asar da aka yi ba a magana. Fando koma ta yi kamar ita ce amarya. Su da sai tsokan da suke Ummul Akram, amma ke za a cuɗa ko? Hadim da kanta ta kai Fujira ɗakin miji, kuka ko ba a magana, da kyar aka raba su. Ta zo ko a gida ta sa Nabil a gaba tana kuka. Yanzu shikenan ba zan ji motsin Fuji ba. Fando sai dariya take, tace ni in banda abinki anti yau fa amare bi kika karɓa na yaranki. To me dan kin fitar da guda ɗaya? Nabil ya ce mai wan kawai ki je ki karɓo yarki. Ni fa wannan daren nake jiye mata. Kuma ga Shamsuddin jibgege da shi. Dariya Fando ta ƙare tace ai ni daɗi na da gobe sauran zuwa. Ni a daren farko uban wani hasumar da ni yayi. Nabil ya ce ba komai, lada za ta samu, amma a fili a zuci ko addu'a yake Allah ya sa ya bi ta a sannu. Hadim ko filan kujera ta ɗauka ta dinga jifan Fandau da shi, Nabil yana karewa. Hadim ta ce wallahi mugun bakinki akan ki da ke da yarki, aiki ma akwai aiki a gabanki. Tana gama faɗa haka ta haye sama, dama girkin Fandau ne. Nabil ya kama ta su ma suka yi nasu part ɗin. Wanka Fandau ta fito ta same sa yana aiki a laptop. Ta ja ta rufe ta ce time ɗina ya shigo, dan ka san bana yarda da sakin wannan damar tawa. Gaskiya ne ƴan mata, wai ke menene sirrin ne? Kina gani duk kin sake zama wata yarinya? Wallahi ke da ƴan matan ɗazu a wajen biki ban ga wani bambanci ba. Haba kai kake ganin haka, amma wace budurwa za a samu a haka? Ba ni kaɗai ba, har abokaina sun sha gaya min wai ba su yadda ke ce kika haifi su Ma'aruf ba. Shi yasa a kullum nake tana da ranar haɗuwar mu da ke da zan je Lawan Birna tsinci dami akala. Ashe ke ce farin ciki na. Ina godiya ga Maiwan dan ita ce dalilin haɗuwar mu. Na so ne wasa da dama ta na kin shawararta. Allah ya so ni da rahama, amfanin soyayya aure. Kin bani yara masu albarka, gashi yanzu muna shirin tara jikoki. Yana magana yana kunce igiyar rigar wankanta. Za ta yi magana ya kifa fuskar sa a kirjinta. Alhamdulillahi, subhanallahi wa bihamdika astaghfirullah wa atubu ilaik. Godiya ga ubangijin halittu da ya kawo mu ƙarshen wannan labari na damata. Ina miƙa godiya da dubin jinjina a gare ku 'yan tsakar gida.
Tabbas kun yi halacci ta yadda kuka dinga bin wannan labari babu dare babu rana, har da guzarin taya ni sharing, wanda da taimakon ku labarin ya kai inda ban taɓa tsammani ba. Ina fata za ku kasance da ni nan ba da jimawa ba inda zan kawo muku wani labarin mai ƙayatarwa. Jinjina da godiya ta musamman ga marubuciyar wannan labari, Antibatul Adam Jatko. Dole na jinjina miki irin basirar da kika baje a wannan labari. Allah ya ƙara basira ya raya iyali. Na gode 'yan tsakar gida, sai kun sake jina a wani sabon labari kwana kusa.